Na ji kwana biyu ko dai gwamnan Kaduna an yakice shi ne a gefe, ni ban je kana motsi ba.
Ai Uba Sani da shi da kwamanda mutuka raba. Abin da isa kaga ka san na je aikin haji, kuma na san cewa kaga gwamnonin nan guda uku, Uba Sani da mai girma Excellency Dr. Nasiru Kauran Gwandu da mai girma Honorable Umar Bago, ba mai raba ni da su. Saboda abin da ya sa gwamnan Kaduna ya yi min abin da babu wani ɗan siyasa da yi min shi. Sannan kuma na yadda ina aiki, na yadda garkuwa ne a Kaduna, na yadda jarumi ne, na yadda dan al'umma yake siyasa. Kuma na daɗe ina faɗa musu, ko da yake na ga wani bidiyo na mai girma tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i yana cewa Uba Sani bai taɓa aikin gwamnati ba, sannan bayan haka ba shi da aikin yi, wai sai dai bin ƙungiyoyi. To kaga aikin ƙungiya ai aiki ne na al'umma. Ka rasa ma sukan da za ka yi sai na shirme. Bai taɓa aikin gwamnati ba, ka ce an fito da shi ne lokacin da bai da ko sisi. Kai lokacin da Atiku ya fara haska ka kana da ko sisi? Har kuma Obasanjo iwawarka daga wajen Atiku ya ɗauke ka, ashe bai san cewa ɗan bushiya ya ɗauka ba, sai ka soke shi. Ai kai duk wannan ka haɗa kai da shi ko duk wannan ya taimake ka, sai ka ci amanarsa. Ka ci amanar Atiku, ka ci amanar Obasanjo, ka ci amanar Buhari, sannan kuma ka zo kana farofaganda akan Bola Tinubu, kake cewa sai an yi Bola Tinubu, dole a ɗauko shugaba daga yamma, ɗan takarar shugaban ƙasa, dole ai wane ne, kuma arewa ba ta da dattijai, don haka ku ne dattijai. Duk wannan maganar taka ta rashin kunya a siyasa, ai Uba Sani bai yi ta ba, saboda ina da tarbiyya, ina da mutunci.
Shi yanzu da ya juya wa El Nasir Rufa'in, El Rufa'in baya, kana nufin abin da ya daidai ne?
Daidai ya yi, domin in ya daga ta El Rufa'i, mutanen Kaduna ba za su amfani da demokuraɗiyya ba. In ya daga ta El Rufa'i, domin El Rufa'i burinsa i ci mutuncin mutane a siyasa, i tozarta mutane a siyasa, i rushe-rushe a siyasa. Ka duba Abuja, waɗannan irin garin rushe waje, wasu sun mutu. Wani alkali abokin babansa ne ya fitar masa da kayansa waje, in rusa masa, daga ƙarshe mutumin mutuwa yi. Duk aikin Nasiru El Rufa'i ne. Amma za ka ga Uba Sani bai da wannan aƙida. Idan ka ce bai da kosisi, gaskiya ne. Kai kosisin kake da shi a lokacin da aka haska ka? Ɗai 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 kai wa mutanen da suka goya ka butulci mutum huɗu.
Ko dai aka samu saɓani a siyasance?
A'a, Butulci yanzu wannan da an bashi ministan nan, domin da yake ca bai dame shi ba, ƙarya yake shi ma Nasiru El Rufai a siyasa, domin ya je tantancewa majalisa. Shi ko Uba Sani, ai babu wani mahaluki da zai ce ya zo ya shiga cikin inuwarsa ya ci fa'ida abin. Uba Sani ya fi ka cancanta. Kuma da kana gaya mutane cewa Uba Sani ƙungiya ike yi, sannan aka zo ƙungiya ta ƙasashen waje, wa mutu wa farko da sauransu, kana son kai ka isa ka rage mutuncin Uba Sani a wajen al'ummar Najeriya? Ka isa ka rage mutuncin Uba Sani a cikin mutanen al'ummar jihar Kaduna? A'a, Malam Nasiru, baka isa ba. Kuma yanzu kamar wannan kana wani abun nan, mutanen kirki wallahi a siyasa ba mutanen banza a siyasa irin ka ba, ba mai bin ka. Wannan ADC din ma bakin jini zaka janyo mata wallahi, ba mai sa ta farin jini sai Atiku. To don haka Uba Sani, yadda Allah ya bashi gwamnan Kaduna, zai sake bashi gwamnan Kaduna karo na biyu. Kuma kai zaka ga yadda siyasa za ta yi maka jifan macacciyar mage. Malam Nasiru, ai za ka tsaye da wani a Kaduna ka ce gwamna, ga ka ga mutanen Kaduna, wallahi sai sun ma fata-fata, domin sun gane kai baka ganin mutuncin mutane, mai girman kai ne kai, mutakabbari ne kai. Ba wata tsiya da ta isa ka zo ka shuka a Kaduna wacce za ka hana Uba Sani cin zaɓe. Kuma mun yadda Ai duk guguwar duniya a Kaduna APC za ta kai saboda Uba Sani.
Duk guguwar da ake jin za ta iya tashi?
Kai yanzu fa Ba magana ka dogara da shugaban kasa ba ne, magana ne ka dogara da abin da kai wa al'umma. Kuma mutanen Kaduna sun yarda Malam Uba Sani ya yi musu alheri, kuma ina kan yi musu alheri. Ya nemo musu harkar noma, ya nemo musu harkar tsaro, ya nemo musu harkar dukkan wani abu, ilimin 'ya'yansu ya kula da su, rayuwar 'ya'yansu ta makaranta ya kula da ita, rayuwar tsofaffi, rayuwar matasa, a ba su aikin jari, a ba su aikin yi. Duk Uba Sani ya gama da wannan. Don haka Nasiru El Rufa'i, ka zo kana cewa ba shi da aikin yi, ba yi da jari, to kai aikin yi gare ka? Mutane da suka fito suka taimake ka ka zama wani mutum ma sai da kai musu butulci. Na lissafa su, amma mutum ɗaya ba za ka gaya min wannan Uba Sani yi masa butulci ba. Ƙarya ne. Kuma abin da isa ya ƙi yadda da kai, saboda da ya daka ta kai a mulkin nan ba uwar da zai tsinana mutanen Kaduna, domin kai mugun mutum ne kai a siyasa, ba ka son ci gaban al'umma a siyasa. Da Uba Sani ya daka ta kai ba wani abu da mutanen Kaduna za su mora a demokuraɗiyya. Shi ya sa yi maka jifan macacciyar mage, kuma ba wata tsiya da za ka zama a Kaduna ka ce wai za ka fi ƙarfin Uba Sani. Uba Sani ya yarda da Allah. Uba Sani mutum ne mai tausayi. Uba Sani mutum ne mai mu'amala, ba irin ka mai girman kai ba.
Yanzu sulhun da aka ce a baya ana ƙoƙarin yi tsakanin shi da Uba Sanin kenan yanzu ya tarwatse?
Ya tarwatse, zancen banza ne, zancen wofi. Waye zai yi sulhu da El Rufa'i? Ai abin da idamu al'umma shi kake ƙoƙarin ka yi sulhu da shi. Amma wannan macacciyar mage a siyasa, Malam Nasiru El Rufa'i, dan me ko ni ba zan yadda ai sulhun ba, domin bai da amfani, sai ya jawo mana bakin jini. Wallahi zai jawo mana bakin jini a wajen mutanen Kaduna. Yau aka ce an yi sulhu da Uba Sani da Malam Nasiru El Rufa'i, billahi lazi mutanen da za su ce ba sa son Uba Sani suna da yawa, saboda ai mugun hali ne da shi a Kaduna, dan girman kai ne. Ka zo kana ta cewa wane ne wa i mutu wa i farko Uba Sani laifinsa, wa i mutu wa i farko Uba, to wane laifi yake da shi? Duk laifin da Uba Sani zai yi sai dai akan yaƙi. Sannan ka zo ka ce ma an tsaya takarar ba shi da ko sisi, hatta kuɗin da mutane za su jira akwati ka fitar da miliyan 100 ka bayar, ka ce Uba Sani sun cinye wannan kuɗi ba su bayar ba, sai da ka zo ka sake biyan miliyan 70. To kai a ina ka samu wannan kuɗi? Kai ka san cewa ƙarya kake, mutane ba za su yarda da kai ba, domin Uba Sani ya taimake ka. Uba Sani a shari'ar ka miliyan 100 nawa ya baka, duk da kake cewa yana da zaman banza.
Wace shari'ar da yake?
Shari'a ai yayi shari'a.
Ta gwamna lokacin?
Ta gwamna lokacin, eh.
A shi ne ya kawo masa
Wace ai gudunmuwar da i bashi ta isa wallahi.
Yana gwamna?
Ina gwamna aka bashi gudunmuwa. Ai Uba Sani ya yi ƙarfin da El Rufa'i ma bai sani ba, ina can ina shirmansa. Ka gani? To don haka Uba Sani Allah ya halicce shi, kuma ya gamu da masu ba su shawara mutanen kirki. Ga sanata na na gobe, Aminu Zaria, mutumin arziki, mutumin kirki, dan manyan mutane, dan babban gida, mai son Uba Sani dan Allah, mai ba shi shawara dan Allah, mai cewa in aka yi kaza aka yi kaza, Excellency akwai kuskure, a yi kaza a yi kaza shine daidai Excellency. Mutanen Kaduna ga abin da suke so Excellency, mutanen Kaduna ga abin da ba sa so. Duka Aminu Zaria yake ba da wannan shawara. Sanata na na gobe da yadda Allah 2027 zai zama sanata, Uba Sani zai zama karo na biyu da yadda Allah. To shikenan,